Masu sauraronmu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Ku gyara zama domin ku ji yadda ake saye amfanin gona tun kafin girbi a ɓoye don cin ƙazamar riba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kanun labaran kenan kuka saurara, sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannan hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji cikakkun labaran. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, muna roƙonka ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mu ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To, ga cikakken rahoton. Wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama mai suna Progressive Mind for Development Initiative ta bankaɗo yadda wasu masu hannu da shuni sukan tura wakilansu zuwa gonaki suna saye kayan amfanin gona tun kafin a kai ga yin girbi. Haka kuma ƙungiyar ta yi zargin cewa bayan sun saye kayan amfanin sai su ɓoye su har sai farashinsu ya yi tsada matuƙa, sannan su fito da shi su siyar. Ƙungiyar ta ce ta gudanar da binciken nata ne a jihohi biyar na Najeriya da suka haɗa da jihohin Adamawa da Benue da Kaduna da kuma Kano, sai kuma jihar Taraba. Comrade Abubakar Abdulsalam shine shugaban ƙungiyar, ya ce ganin cewa irin wahalhalun da al'umma ke fama da su na yunwa da ƙarancin abinci da ƙarancin kuɗi da tsadar rayuwa, a ƙoƙarinmu na tabbatar da ina aka sami wannan matsala, muka gano cewar akwai masu hannu da shuni da ke shiga har cikin ƙauyuka su sami manoma har gonarsu, su ɗauki rabin kuɗin aikin gonar su ba su. Idan aka yi girbi aka kuma sami amfani mai yawa, sai a cika musu kuɗinsu, sannan su kwashe amfanin a motoci su ɓoye. Ba za su fito da su ba sai an ji farashin abinci ya tashi. Wasu ma ƙayyade adadin farashin suke na cewar sai ya kai wani mataki sannan za su fito da shi su siyar, in ji Comrade Abubakar Abdulsalam. Girman matsalar. Wani wakilin masu tura kuɗi ana yi masu ciniki na falle a jihar Kano da ya buƙaci a sake sunansa ya ce akan tantance girman gona da yabanyar da ke cikinta ne sannan a biya manomi. Ana bayar da rabin kuɗi, idan mai gona ne zai bayar da ragowa sai ya yi, idan kuma an sami gibi sai a cika masa. Amma gaskiya cikon ne dai ya fi biyo baya. Haka kuma ya ce bayan sun sayi kayan abincin sai su ajiye shi, idan ya yi tsada sai su fito da shi. Abun da ya sa na ja baya da harkar shi ne yadda hakan ke jefa al'umma cikin halin matsi, in ji shi. Shi ma wani wanda ya watsar da wakilcin masu sayan kayan amfanin gonar tun suna yabanya ya ce abu ne wanda in kana yi, in dai kana da imani, dole hankalinka ya tashi, domin suna saka kuɗi masu yawa, wasu naira miliyan 100, wasu miliyan 400 ko miliyan 500 suna iya bayarwa duk yadda ta kama, kawai su buƙatar su ka tara musu kaya. Ko me ke sa manoman sayar da kayan amfanin gonar su a tsaye? Nasir Garba wani manomi ne a jihar Adamawa ya ce saboda yadda suke da buƙatar kuɗi don sauke ɗawainiyar noman ya sa suke siyar da kayan amfanin tun gabanin su girbe su. Kaga ana buƙatar kuɗi, ga taki muna sayan sa naira 40,000 ko sama da haka, ga maganan feshi, ga biyan masu aiki, ga man fetur shi ma da muke siyan lita sama da naira 1,000. Shi ya sa muke kira ga gwamnati da ta ba mu tallafin kayan noma, in ji Nasir Garba. Ƙungiyar dai ta gano illar irin wannan ciniki na falle da ta yi kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da 'yan majalisar dokoki da su haramta sayan kayan amfanin gona ana kimshewa sai sun yi tsada a fito da su a sayar da ɗan karen tsada, kuma a inganta hanyoyin tallafawa manoma. To masu sauraron mu, wannan shine gamayya kuma cikakken rahoton da muke tafa da shi a wannan lokaci. Allah ya kyauta, Allah ya kawo mana ƙarshen irin wannan al'amari. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka. Haka zalika muna dakon jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comment akan irin labaran da muke wallafa muku a wannan.